Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Yadda ake cin amanar masu yaƙi da Boko Haram. Ranar da aka tsara za a kawar da marigayi Kanal Ɗahiru C. Baƙo, sai da aka raba shi da kayan yaƙinsa. An ba shi umarnin ya ba da kayan yaƙinsa ma wasu runduna da za su kai sumame wani guri. Cewar Datti Assalafiy cikin wani rubutu da ya saki a yau. Da aka tabbatar an raba shi da makaman yaƙi, sai aka kira shi aka ce ya biyo hanya ya zo gari, ana neman sa. Bayan ya bi umarni ya taho, sai aka masa harin kwanton ɓauna, kuma motarsa kaɗai aka yi wa harin, shi da yaransa da suke cikin motar babu wanda ya rayu, duk sun mutu. Sun raba shi da makaman yaƙinsa saboda sun san duk fitinar yaƙin Boko Haram, ko da aljanu suke yaƙi, ba za su iya samun nasara a kan shi ba. Wannan ne dalilin da ya sa maciya amanar tsaron Najeriya suka raba shi da makaman yaƙi domin su taimaka wa Boko Haram su samu nasarar kashe shi. Kuma laifin Kanar Ɗahiru Baƙo bai wuce cewa shi ne kaɗai wanda yake tayar da hankalin Boko Haram ba a yanzu, shi ne kaɗai kwamandan yaƙin da ya rage wanda yake iya barin sansaninsa ya shiga cikin jeji da sahara neman 'yan Boko Haram. Idan yana da wani laifi da yaƙi da Boko Haram, to bai wuce wannan ba. Maciya amanar tsaron Najeriya suna ganin shi a matsayin wani babban barazana da zai iya kawo musu cikas wajen yaƙi da Boko Haram ɗin da suka mayar babban hanyar neman kuɗi da kuma kasuwanci. Kun kashe shi, ya tafi ya bar muku duniyar. Idan kun isa ku rayu ku da iyalanku da karuwanku da kawalanku, kada ku mutu nan da shekaru 1000. Tsinannu maciya amana kawai. Faɗa da Boko Haram laifi ne? Faɗin gaskiya game da makircin Boko Haram laifi ne? Shi kenan zai zama sakamakon da ake sakawa jajirtattun mayaƙan Najeriya shine cin amana da kisa? Ina za ku kai Najeriya? Ba haka muka yi zato ba. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ka karɓi shahadar Kanar Ɗahiru Baƙo, a cewar dai Datti Assalafiy ɗin.